Ya shafi kowa. Kaga zai zama ya shafi kowa idan in al'ummance an sani. Kamar yadda na kawo wani misali nake cewa yi wa muminai, tunda jam'i ya kawo musanatil ghafilatil mumina, musana kamammun mataye, al-ghafila wa'anda su suka kawo da kai daga abin da ya shafi duk wani abu na duniyanci, ma'ana ba su yi wannan wayewar ta watsewa ba. Ka san yanzu watsewa, wayewa ita ake kira da an ce a wancan wa in dai lalatattu suka ce wancan ai wayayya ce, ke ai fes take da ke ganin ta, to wannan kaga ba kalmar yabo ba ce. Amma in ka ji sun ce yana la wannan ya kauye ce bata waye ba, to gafila kenan, ba ta isganci ba, ba ta harka irin wajen harkar da suke ta banza, ba ya harka ba ce ba, ba harka islamiyya nake nufi ba. Yawwa, ka san in ka social media an kai wasa, kamar inda nake wata na taɓa rubuta harka kawai na ga harkar tsohon wasu harkoki ga sana raga raga ce kai. To kaga in ka ce harka islahi na dan gwagwarmaya san harka islamiyya ake nufi, amma ka ce harka islahi na yan iska su kuma baɗala suke nufi. Yau an an ce da mace ya harka ce, to shikenan sai ya zama tana cewa sun to kaga yan harka ya su gane. Dan kin ji an ce da wata sista wannan baiwa Allah ya harka ce, kake ɗauka wa iska ce irin ki. A ya harka islamiyya almajiran malam zaki ce ita, ya gwagwarmaya ce ta tabbatar da addinin Allah a doron ƙasa. To shine, to saboda haka to sai aka ba mu labarin wanda yake masu yarfe cewa su mazinata ne. To kaga mata kenan, maza mata, to da wani maza za su mazan su? In a mazan su ne kace wannan gungun da ka gani da mazan da matan duk ba su gani a halin goma ne, kamar yadda ake mana kuɗin goro sistoci, kamar wancan karan muna farkon suran da aka zo aka ce mana ɗin nan abin nan wanda ya wa mace mumina ƙazafi ga yadda za a yi masa, nake ce to kaga kwando kwandam kwando kwando ya kamata ina da shara musulunci duka sistocin da suke Afirka masu halartar tattakin 40 na Abi Abdullahi bin Zain su kai shi ƙara, tunda ya musu ƙazafi ya ce duk fasikanci ake da su, alhalin kamammun mata ne sun fi uwar shi kamiya, ka gani sun fi uwar shi tsarki. In na rantse ba zan kafara ba, dan duk ɗan mace mai tsarki ba zai wannan abu ba. Amma sai ce wai an zo sun turo yara sun zo sun ga inda aka yi masauki sun samu kwandam kwando kwando. Na ce Allahu alam ko uzuri zan yi kila ko da fiye wata ya gana kwashiya, inda har sa suna kwasa kwando kwando suna zuba kila yaron nasa shi ya gani ce kwandam ne kwando kwando. To kaga imanin ka kwandem saboda kayi wa muminai kazafi, ko kuma kai wa kanka bulala a ɗaki in kana bin shari'ar musulunci. Ai wai gwamnatin ma musulun musulunci ko kuma da su suka kafa ta kwandam kwandam ɗin su suka kafa musulun musulun. Ya kamata a wajen Allah hanzu yana bin wannan bashin a al'ummance da shi kaɗai a gashin kansa a wajen Allah, tunda an wa tabbas muminai ne mata aka yi wa ƙazafi, ba wata kuma dalili da ya sa. To inda shari'a ake ta musulunci sai muminan matan a harka islamiyya gaba ɗaya su shigar da kwandam kwando kwando a ƙara cewa ya musu ƙazafi, ka gani ko? To shine alal aƙalla. To me matsayinsa a wajen Allah ko da an masa wannan haddin an gama, me matsayinsa? To bari ku ji wannan magana asali wa aka yi wa ƙazafin ake magana akai ne, wa aka yi ifiki? Na ba mai marin ka ce Mariya Ibidiya, ka ce Mariya Ibidiya, kuma ba aikin a shagai ba, yawwa, ka ce Mariya Ibidiya aka yi wa ƙazafi. To Allah yake ta zubo wannan, to daga kanta ne abin ya tashi ya bazu kan kowa da kowa. To wayannan da suka yi wannan ƙazafin, to bari ku ji, tunda an gaya mana gun wasu aka ce innal ladhina yarmuna ay yaqdhifuna bizina al muhsanati al ghafila, matar da take kamammiya wadda ba wayayya irin wayewa watsewa ba, shine ghafila. An ce wannan gafilin zaka ana nufin kaman wawa ko rafkanan ne, to wadda ita ba ta sa duniya gaba gare ta ba, ka gani ko? Sai aka ce mana gafila ce ai attarikati lil fawahishi, wadda ba ta ba ruwanta da banna, ita ba duk wani abin albasha ba ta shi yasa ma sai a rinka gina da ba wayayya ba da sauran wani suna da za a sa. Almu'minati, wadda ta yi imani da Allah da manzan Allah da wilayati amirul mu'minin alaihi salatu wassalam ila sahibil asr wa zaman arwahuna lahu fida. To sai Allah ya ce wa'annan me matsayin su da suka yi irin wannan mu'mina haka, irin wannan kazafi. An lura? Ka san kila wani an ce da mai imani da Ali ya ce a lokacin Ita ma da ya ibidiya ai ba ma a yi Gadir ɗin ba, balanta dai ku ce ita ma ai Shi'a ɗin ce. To in ba mabiya Ali bace, me yasa aka wulaka, me yasa makiya Ali suka kita? In ba mabiyar Ali bace, me yasa makiya Ali suka kita suka yi mata ƙazafi? Ko yanzu a harka an kaga ana wa mutum da dadashi, to in ba da dadashi ba ne, me yasa za a yi masa da dadashi? Eh, da shi ne da saboda haka kuma suka ce gyara ba. Wa fil akhirati kuma bin nari, in sun je lahira kuma ai musu azaba ta wuta. Wa zalika, wannan abun ka gani ko zai faru ne yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshen su za ta shaida da kashin kanta, wa aidihim, da hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙafafunsu, bima kanu ya'malu, dangane da abin da suke aikatawa. Ka gani ko abin da ya shafi harshen mai ƙazafi akan wanda aka yi wa ƙazafi ɗin zai zama tana cewa ya yi magana. Yanzu ma ai da harshen muke magana ko ka karkaɗa shi, to yanzu a gan shi a tsaye ne amma yana magana, ya ce an yi amfani da shi an yi wa wance ƙarya da abin da bata yi ba. Hannu ya ce an yi amfani da shi ko an rubuta ko an nuna ko an yi ishara. Ba ana magana ta kurame ba yanzu da wannan abin da muke wani ya dinga haka, kurame in sun gani sun san me ake cewa. Wa arjuluhum, da ƙawawansu da suka rinka yawo guri guri suna yaɗa wannan maganganu na cewa wance kaza, wance kaza, wance kaza, to duk za su yi magana. Kuma wannan kinaya ce cewa ranar da gabbai za su ba da shaida, to sai aka ebo wani ɓangare daga gabbai aka ba mu, amma kowane ɓangare na jikin mutum zai yi shaida. Shi mazinacin a ƙashin kansa har akwai inda da aka kawo cewa wa'inda har in mata ne matucinsu, in maza ne a mazakutarsu za ta bayyana cewa an yi kaza da su, an yi kaza. Harshe ce da ni da shi aka kira ta, hannu ya ce da shi aka taɓa ta, a gani kafa ta ce da ita aka je gurin kaza kaza da sauransu. To kaga wannan ana batun wa'inda aka yi a ƙazafin ne, alar da suka yi amfani da ita daga ni'iman da Allah ya masa suka yi amfani da ita wajen samar da wannan ƙazafi, Allah ya tsine musu albarka. Ko ba ku lura ba? To kaga al'amarin Mariya Kibidiya kenan. Lokacin da ta haifi shi Ibrahim Mu'azzam, shekara 8 bayan hijiran manzon Allah ta haife shi, 1 ga watan da ya wuce Zulqa'ada, ranar 1 ga watan Zulqa'ada, irin wannan rana ne, shekara 8 bayan hijira. Ka gani ko shine aka yi abin da ya shafi ifiki. Shi kuma yaƙin Bani Mustaliq shekara 6 bayan hijira ne, yaƙin da aka ce Aisha aka yi wa azafi a shi. To kaga a nan za a iya fitar da hukunci ma ba tare da an wahala ba. Wa za a yawwa, to shine to yake cewa ranar kiyama ta shahadul jawarihi, ranar kiyama gabbai jawarihu za su yi ba da shaidu bil jara'imi, na miyagun ayyuka, saboda tsaban adalci na Allah madaukakin sarki. Amma yanzu mumini in aka ce an bashi aljanna, shi mumini ne na ƙwarai. Yan wanda sai su ce ya aka ya zama mumini, shi ma sai gabansa su faɗa. An lura in suka yi ƙalubale kuma za su iya gaba ga Allah. Shi mara kunya sunansa mara kunya duniya da lahira, mumini sunansa mumini duniya da lahira. Ba nan ma karanta ba gun da aka ce mana wa ma alaiha illa mala'iku, menene ma inda Allah ya ce alaiha tis'ata ashar ɗin nan, yawwa, wanda har wani ya ce shi kaji ma mala'ikun gaba ɗaya 19 ne ko, ya ce to yana wa mutanen duniya da taron da za a lahira gaba ɗaya albishiri, su ji da tara, shi zai ji da 10 gaba ɗaya. Amma hana Allah ma ya yi hisabu kawai, ai horo a an haɗu kawai a ta zanga-zanga a filin kiyama, ma hana ma Allah ma guda tara fa. Ce da shi saboda yana da ƙarfi zai riƙe 10, zai maganin 10. Sauran al'ummar duniya gaba ɗaya da mutane da aljanu su kuma su haɗu su yi maganin tara. Hisabun ma tsayuwar kiyama ma gaba ɗaya ruɗa gun za a hana ma a ji Allah me yake cewa. Nan makaranta lokacin a ya mutsa komai. To kaga wannan ƙarshen jahili kenan, ai bai zama waye Allah ta'ala ba. To kaga saboda haka a lahira ba abun mamaki ba mai faɗin irin wannan, in ya ga an wa wani bawan Allah kyauta ta gwangwajewa ya ce shi bai yadda ba, ai wannan a duniya kaza ne. Ko yanzu misali mutum ne aka sashi yake zagin Imam Ali, ya ce masa kafiri, bai imani da annabi, zindiki ne, sai ya ga an ce Ali shine mai rabon wutar aljanna. Ai kila ya ce gaskiya san rai za ana shi ya san baya ƙaunar Ali, kuma san Ali ba zai ba shi aljanna ba. An lura kuma Ali ma da ba musulmi ba haka zai iya ce kila a lahira. Haka kuma in ka ɗauko in ka yo ƙasa, Duk wanda ka san ana gaba da shi da maƙiya da suka sa a gani, mun gani a tarihin masibar da ta faru lokacin da Shehu Dan Fodiyo ya yi wafati. Shehu Abdullahi na Gwandu da shi ƙanansa ne tare zai da shi, amma daman duk abin ya faru ya masa wasici, abubuwa zai faru da kai saboda yanayin da Allah ta'ala baiwar da Allah ya maka, kana da maƙiya. Lokacin yana zaune a Bodin gani Shehu Dan Fodiyo ya yi wafati, amma yadda aka kwana 3 ba a gaya Shehu Abdullahi na Gwandu ba, ƙanansa kuma halifansa wai maƙiyinsa ne, maƙiyinsa ne, ko baka lura ba? Kwana 3 da ya ji labari, bayan kwana 3 da rasuwar Shehu Dan Fodiyo sai ya taso zai taho. A gani sun zo bakin ƙofar shiga Sokoto aka sa a kulle aka hana shi shiga, cewa ba inda za ka maƙi, wato maƙiyin ga mutu za ka je ka Shehu Abdullahi na Gwandu fa jama'a. Amma aka yi wannan irin siyasa kamar dai irin su Malam Yakubu a yanzu, kwabo da kwabo, wani maƙiyin Shehu Dan Fodiyo ne, wasiyinsa ne ba, wasiyinsa ne. Kuma mun gani ta inda ƙila wani ya ce ƙarya kake, ba shine wasiyinsa, Mamman Bello ne. To lokacin da ake fim ɗin, ba an yi fim ɗin Ɗan Fodiyo ba, da aka zo daidai wajen wasici an sa Muhammad ɗan Shehu Dan Fodiyo ne cewa shine halifa, sai ne ya gyara ya ce a Muhammad Bello shine wasiyin Shehu ɗan, ai Shehu Abdullahi na Gwandu shine wasiyin Shehu Dan Fodiyo. Ya gaje kotu. An lura? To ba zan ƙarasa magana da zan faɗa ɗin ba. Kun lura? To irin wannan masibar ita da take faruwa. To yanzu wanda suke zagin Shehu Abdullahi na Gwandu a wancan lokacin, in suka je lahira sai ga Allah ya gwangwaje Shehu Abdullahi na Gwandu kuma ya tada shi a matsayin shine halifan Dan Fodiyo, ya zasi? Ali ya zaso a matsayin shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zasi gobe kiyama? Tunda wasu na sa kansa a cikin rigimar da babu ruwan su, yasa su dinga ta zage-zage. To Shehu Abdullahi na Gwandu nan aka yi masa kuwa a bakin ƙofa ya zo shiga Sokoto, duk da an ci mutuncinsa ma kwana 3 da rasuwar Shehu Dan Fodiyo bai ma san ya rasu ba. Ya taso sai shiga aka hana shi. To dama Shehu Dan Fodiyo ya gaya masa in abu ya faru yana nan abu ɗin ga zaune. Da ya ce to shikenan, in al'amari ya ta'azzara ka tashi daga Bodin gama ka ƙara matsa daga Sokoton ka koma abin da ya shafi Gwandu. Duk abin da ya faru da Shehu ya gaya masa, ka tashi daga Bodin ka koma Gwandu. Kuma hakan aka yi. Da abin ya ta'azzara daga Sokoton ake barazanan ma za a zo a ƙaddaman masa ko wasu yara marasa kunya da aka tanada a lokacin shi ma. Shehu Abdullahi da wanne zai ji wafatin Ɗan Fodiyo ko kuma da zanga-zangan yara matasa marasa kunya, ya tashi ya koma ita abin da ya shafi Gwandu. Amma duk da haka sai da aka ɗaura yaƙi aka je aka yaƙi. Ko ba ku lura ba? To kaga ta inda gane shi ɗan adam yana da rigima, yana da rigima. A gani ko ya samu gudunmawa daga wadda ta haife shi, shi Muhammad Bello, ita ce wadda ta ingiza shi wajen abubuwan duk da ya rinƙa faruwa. Ka gani ya zama ta dalilin ta hanyarsa ne duk wani abu da ya faru na rukushi a wahala da Ɗan Fodiyo ya sha, rukushin da aka samu da tura suka rusa hanya mafi wadda ta ba su gudunmawa mafi girma ta hanyar ɗansa ɗin nan da ta dalilin sa aka juya abin da ya shafi wasicin Ɗan Fodiyo. An lura? Haka tarihi yana maimaita kansa ko? To jama'a ai haƙuri, haka addini yake, ba daɗi ake tsa masa, cin kunama kwaɗo ake addini, in ta je cikin shi kenan. Kaga za mu yi ta haƙuri, amma sai mu gode Allah. In abu yana faruwa daga sai ka auna ka gani da baya da ƴan baya, da wanne kai kama, da masu da wanda ake zagi ko kuma masu zagi. In kai kama da masu zagi na baya sai ka zagayo ka dawo bayan wanda ake zagi. Ko in kuma kai kama da wanda ake zagi na baya sai ka zage nan ɗin a dake. An lura? To shine insha Allah wannan kaga ita kanta ai a misali ne yake cewa ranar da gabbai suke ba da shaida, gaban wanda suka yi irin wannan ƙazafe-ƙazafe, ba sai iya na zina kaɗai ba, za su yi bayani akan su ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Kaga ba wani batun wani ya yi musu shaida. In kuma sun ƙara musawa, a ɗauko musu bidiyo tun daga da uwarsa ta ɗauki ciki da ta haife su har rayuwarsa da ta ƙare, duk abin da suke a duniya a kunna, an sun gani, an ga dama duk duniya ta gani. Tunda in ka je lahira ko ina sikirin ne. Allah da hikima yake.
Ko ina sikirin ne, dama da hagu, rigingine da kayi haka, za ka ga abin da yake faruwa. Sai dai in ranka bai ɗarsa ma kana son ganin abin da ake ɗin ba. Musamman mutum ya dace shi ɗan aljanna ne, duk inda ka kallata sikirin ne za ka ga abin da kake gani. Kuma ba irin na duniya ba, tunda shi zaka iya ce a malam Balarabe ya aljanna, ya ce ka gane mu, dubi gidaje na, duba ka gani, ka ga iyali na, ka ga kaza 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 kaza. Kila wani ya ce iyalinsa ya gwada musu yi mana, wa ya gaya ma aljanna ana sa hijabi? Aljanna ya ba wani batun hijabi, dama anan ne ake ma wannan jarabara. An lura, amma aljanna ba mai sha'awar ta wani. Shi Ubangiji ne ya ɗauka ma mataki. Duk wata mata ma an ganta, in dai ba da ita ce takan ba, za ka kawai wani bai more mace ba. An lura, duk wanda za ka gani za ka ce ka wannan bai more ba. Shi ma in ya ga daga ya ce ka baka more ba. Saboda an ƙawata masa tasan dan shi dama aka yi ta. Yanda ka san ki ne ai. Yanzu ki din babur in ka je masa da ki din da ba nasa ba zai tada shi. Bai baka more ki ba saboda me? Ba nasa ba. To daɗa, to bari mu je yake ce mana yawma idhin ai fi zalika al-yawmin yuwaffihim Allahu dinahum, Allah ta'ala zai tabbatar masa da addinin su. Menene yuwaffihim dini? Ya yu'tihim jazaa'ahum, zai ba sakamakon addini, zai tabbatar musu da wani addini suka yi a duniya. Na Muhammad zai ko nawa? Kun lura? Na addinin Annabi Muhammad, addinin da kai a duniya shi za a yi ma, na bautar Allah ne ko bautar zuciya ko bautar jama'a ko na neman suna ko ranan duk abin da kai a duniya Allah ta'ala zai tabbatarwa da ita al'umma shi. To zai tabbatar musu da yu'tihim jaza'ahum alhaq, zai tabbatar musu da addinin su da suka yi na gaske. Ko baka lura ba, a gaske abin da kai kaza kai. To shine allazi yastahiqunahu, abin da suka cancance shi. Ka gani ko? Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma rannan za ta gane lalle Allah madaukakin sarki shine masanin gaskiya kuru-kuru ɗinta sarahatan, huwal haqqul mubin. Ka gani ai al-zahir, ka gani ko? Fa innahum law alimu fi dunya, domin za su ce da sun sani a nan duniya, da sun san haka, law alimu fi dunya zalika, ya ce mana lam yartakibul al-atham, da ba za su zakewa abubuwan da suka zakiya ba. Amma ba san ashe Allah yana bibiye da su, komai ya kiyaye. Shi yasa wani an bashi littafin ma zai daga ya ce mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan. Wannan wani irin littafi ne bai tsallake ko mun kankanta abu in kai, wala sagiratan balle manya. Wannan wala ta afdaliya ce, yan kankane ma ya ɗauko, balantana gurin gunduma manya manya. To saboda haka Allah ta'ala ka tsare mu, Kaman mu a wanda ake zagi ba masu zaga ba.
Ya ilahi.
Yawwa, alfarma annabi da iyalansa. Kuma an zaga kamar yadda aka mana khatama a ƙarshen suratul nuri, ai suratul mu'minin, kuma ka yadda mana daga cikin masu yafewa masu zagi har wala yau. Zaga an zagi banza an yafe musu ko? To shine sai ke ci mana azzani, yawwa, fa innahum law alimu fid dunya zalika lam yartakibu al atham. Sai ce mana al khabithatu, ko sani an kuma koma dai can da aka ce mana ɗin nan azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrika. Mazinaci bai zina da kowace mace sai daman mazinaciya. Haka nan ita ma mazinaciya ba wanda yake zina da ita sai mutumin da yake mazinaci. To a can gundun mun kawo misalai, to nan ma sai Allah ya ƙara canza kuma lugar da kalmar, sai ce al khabithatu lil khabithin, ka gani ko, wal khabithuna lil khabithat. Lalatattun mata, lalatattun maza su ne suke biye musu. Kamar yadda ka san kuma lalatattun maza su ma ba sa tuntuɓa kowa sai lalatacciyar mata. Kun lura? To ya za a kalli matan manzon Allah a ce mata ta yi zina? Ka gani ko? Alhalin tun da ganin sa an san ita tsahira ce. Sarkin da ya bai manzon Allah kyautarta dan ya ga tsarkinta ne da darajarta da kuma kamewarta da fifikonta da mata a yankin da suke. Ya ce wannan matan manyan mutane ce, ba irin mai in na riƙe wannan mata a matsayin matata duk da baiwa ce, to ba mata adalci ba. Sai ya haɗo ta da ƴar uwarta da bawa mai mata aiki, kuma ya haɗa mata da abin da ya shafi taguwa wanda ake kira ta da duldulu. Duldulun nan ta manzon Allah tare aka haɗo da Mariya Kibidiya aka kawo manzon Allah hadiya. Shi kuma ya zo ya aure ta ya mai da ita matarsa.
Shikenan aka kafa mata ƙahon zuƙa. Ka gani ko aka dinga mata ƙarya. Har abin ya zo kan mu ma bayan an mata na aka yi aka juya tun da ƙarya da ɗan romo, sai aka ce ai wata ma aka ya ba ita ba. To daɗa dai duk mun yi karatun a baya, mutum yana so sai je ƙarabi. To sai ke ce mana wannan batu. To na ɗaya kenan, wa tayyibatu lit tayyibin, kuma har wala yau tsarkakan mata na tsarkakan maza ne. Jama'a, yanzu ma da ya ɗin nan mijinta wanda ba sarkin da take hannunsa ya gani, shi sarki ne wanda yake ba na jahiliya, ya ce wannan matan manyan mata ta yi kama da irin wanda take rayuwa cikin annaba. Sai haɗa da shugaban annaba ya bashi, ya ce ga nan irin ta kuje wannan, na san kai ma in ma wani zaka bai ba kai zaka aure ta ba, zaka bai daidai da ita ne, kamar yadda ni ma na ga tafi ƙarfi na. To kaga wa tayyibatu lit tayyibina kenan, wa tayyibuna tsarkakan mazaje su ma lit tayyibat na tsarkakan abin da ya shafi mataye ne. Misali, lokacin da aka yi ɗaurin auren Imam Ali, in ta dace yau ɗin a lissafi, wani ƙaunin an ce yau ne 1 ga wata, wani ƙaunin kuma jiya, ko yawwa wani ƙaunin jiya. Amma da yake kasan ita duniyan kafirci tana kwane-kwane akan yin Arfa ranar Juma'a, duk hikimar da su canza Arfa in ta kama Juma'a ya yi. To wannan kwane-kwanen ne dai yake tabbatar da cewa ake so a ɗan margwada ita Arfa ɗin, saboda an ba da bushara mai Juma'a ranar Juma'a zai bayyana kuma wajen Arfa. To tambaya, idan arfan nan Allah ya tsara ta zama na Juma'a ce, to kuma dan ku kun ce za ku yi ran Alhamis, sai Allah ya fasa za a Juma'a? Ba ma mun samu filin da in zai bayyana ba rungutsi ba, sai dai ka ji an ce ga ni ba Allah na aka ba ya bayyana, ana da sulbi. In wannan masu bawaye ne, wannan zai hana Allah kaddara sa? Ai Arfa ku ce ran Alhamis ko in kun yi, amma ta Allah ba girin mai bakin ciki sai dai ya mutu. To Allahu alam, ba mu san me yasa dai ake irin. To in yau 1 ga wata ne, a irin wannan rana ne aka daura auren da manzo Allah ya ce inda ba Ali, ita sai da Zahra duk duniya ba ta da miji. Ya ce mana kama daga Adamu abin da yiwu ƙasa. Kaga dai ƙarshe kenan, ba wai cikin sahabbai ba, akan annabawa, annabi mursali, abin da yiwu ƙasa da ba ai Ali ba, to sai da Zahra ba ta da miji domin ba ta da tsara. To yanzu muna magana da kake faɗa kana nufin Ali ya fi Annabi Adamu. To nan kuma tambaya ya riƙe kai da manzon Allah, mu ba ma ƙarya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ya gaya mana kuma mun yadda. Kai in kana jin ɗarɗar, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, in kana yaba raba biyu, to zauna kafin ka gama raba biyu, ko in kuma kan ka gama raba biyun mala'ika ya zo ya raba ka da rayuwarka, shi kenan kai kai kanka. Amma dai kai maza ka gama raba biyu, in eh eh, in a a a a yawwa. To shine a irin wannan rana ne abin nan wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibati ta tabbata. To Allah tsarka alfarma wannan tsarkaka guda biyu, Imamu na Ali sai da Zahra da zuriyar da kafa samar a tsatsan su da alherin da gadasa a duniya. To muna roƙon wannan alfarmar da wannan alherin mu kasance ciki rayuwar mu duniya da lahira, kuma a yafe mana zanaban mu, sannan a yalwata mana arziki, ka raba mu da talauci. Ana gani ana amfani da jama'a saboda tsabar talauci, sai ga mutum baka tsammanin zai jahiliya aiki, da an bashi wani dan dunkuli ya ji alat, sai ga mutum lokaci guda ya ruɗe yayi abin shi ma yanzu yana ta jin kunya. To Allah ta'ala ka tsare mu daga wannan musifa talauci, ka yalwata mana, ka yalwata ƴan uwa, Allah ka damsasa alfarman annabi da iyalansa. To shine ya gawo. To in mun koma har wala alkabithatu, yana ana ɗaukar har wala kalimar miyagun manganu, shi ma ana wannan mun fasara da mutane din da yake cewa alkabithatu lil kabithina wal kabithuna lil kabithat, miyagun maganganu na miya daga bakin mata, ko miyagun kalmomi mata daga bakin miyagun mata ake ji, miyagun kalmomi maza daga bakin miyagun maza ake ji, tsarkakan kalmomi daga bakin tsarkakan maza da mata ake samun su. An lura? To shi ma ana samun irin wannan. Kaga in ka ji magana banza yanzu ko yanzu in sai da yake cewa ta inda muke gane namu, mai zage-zage a social media, mai ƙarya, mai magana ga banza, mai ƙazafi, to su waye na san kenan?
An zage su masa.
Yawwa, a tayyibu wa tayyibatu. Kuma Allah ta'ala yake cewa inna Allah ta'ala a hadithi tayyibun, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kaga tayyibatu lit-tayyibin wa tayyibuna lit-tayyibat.
To nan kana so ka ce Allah shi ma to shi ya faɗa, annabi ne ya ce ko inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To kaga irin wa'annan kenan. Komai na Allah madaukakin sarki na annabi ne, na Ali ne, na mu'mine ne. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. To dada alal aqalla za mu ga wannan. To sai ke ce mana wa tayyibatu aina ce al-afifat, kamammun mata kenan, litayyibina na kamammun maza ne, al-ifa. Ya ce wa hadha ka qaulihi ta'ala, wannan kamar faɗin Allah, azzani la yankihu, shi kenan ma ya kuma kawo mana kamar inda zani la yankihu inna illa zani ya tai. To shine aka kawo wa tayyibuna litayyibati, ai ulaika da tayyibuna da tayyibati din gungun tsarkakan maza da gungun tsarkakan abin da ya shafi mata. Yace ulaika mubarra'una, kubutattu ne su ko ababen kubutarwa ne, mimma yaquluna, daga abin da suke faɗa, yaqulu mimma yaqulu ahlul fusuqi, daga abin da fasikai suke faɗa, fihim, a kansu. To su kubutattu ne, ma'ana fes suke, wanke suke wajen Allah. Dan haka kana mumini, duk wani yayi ma yayi ma da za a yi ma a jefa maka, kar ya dame ka, in dai ka san ba haka ke ba. Balil insanu ala nafsihi basira. Saboda ka duk zarge zarge da za a yi ma a ce ma kai kaza ne, kai kaza ne, tun da ɗaya su sai sun ba mu maganin wa'annan 'yan surutai. Saboda haka sai ka dage alal bashi masu zage zage ma san ka ce kaga shege kaman ba shi ake zage kullum fes fes. Ka gano na to su so suke sayan ka cikin damuwa, ka ce kayi abun ƙwarin ma an zage ka, to wallahi bari ma ka daina kawai, ka zama ɗan kaza kaza, ko daga ɗanɗanon nan ka zama wani ɗanɗan za ka ɗauka, ɗan iska, ɗan bariki, ɗan wani da abin, sai ka ce tunda ma an kore ka daga ɗan gwagwarmaya, to ka ba ka kai ka zama wani ɗanɗano, ka ɗanɗano da kake sai a ce ɗan yanzu ai ɗan kaza ne. To Allah ya kiyaye mu, a yi haƙuri. Shi mumini ya fi jin daɗin ibada, ya fi samun karɓuwar ikhlasi ya zamo ya zauna masa a zuciya. Idan inda ake ibadan an tsangwame shi, yake ibadan ana zagin sa, dama ya san duk abin da ya ba me ya ba masa. To ya ka gani zai nemi yaban? Yana yin abu ma san zai jira ne ji ko za a zagar da ya ji an ce ga dan albarka yau dai an yi abin ƙwarai, ce la ilaha illa wai ba haka muka saba, har sai yayi gumi ya ga yabo. Amma da ya ga zagi ya ce aha Allah gana gari, to mu dai ka san abin da muke kai muke. Yake cewa min kalimatil qadhafi, daga kalmomin nan na qadhafi an kuɓutar da su, li fardi annahum atyabun, domin su tsarkaka ne. To Allah sa mu cikin tsarkakan. Lahum magfiratun, kuma su Allah ya tanadar wa rangwame, ai gufranin, daidai daga lokacin ɗaukar rai da shiga kabari da rayuwar barzakhu, duk suna cikin magafira ta Allah. Su zuwa waɗannan wanda ake zaga ba sa ramiya, sai ka zagaye dan akan abin da ake zagin sa akai, ka riƙe kam ka je gwagwarmaya ba hutu. Yawwa, to shine abin da ake so mutum ya zama. To kana da rangwame gobe kiyama, wajen mutuwa ka samu rangwame, shiga kabarin ka samu rangwame, ba kai ba bakin ciki, domin za a yi ma flashing na wani abu wanda ya kama manta da duniya. Ko da amarya ce budurwa ka an sa ma rana har ta yi kunshin abin da ya shafi biki, ka kai mata kuɗin walima, kawai Allah ya koma mala'ika zai tafi da kai. To a nan gun za a cire ma tunaninta, saboda za a haska ma wata ta dan ma fari tana ma haka, sai ka je kai alƙur'an wannan ta fi ƴan gudidi. Yawwa, ya gudu gaban ƴan gudidi. Yawwa, to shine saboda haka Allah zai faranta maka in kana cikin wannan layi, ba kada bakin ciki, la khawfun alaihim, ko in ce la khawfa alayka wala tahzanu, ba ya kai bakin ciki ba, ba kuma zaka ji tsoron me zaka iske a kabari ba, saboda tun nan an gwada maka ga inda zaka. Annabi Muhammad zai zo ya ce na zo mu tafi, ka ce maraba da zuwa manzon Allah, sannan Imam Ali, ya Imam Hussein, sannan Imam Hussein, labbaka ya Aba Abdullah, muna tare da kai. Ka lura? To kaga me ka rasa? Duk bakin ciki ya tafi. Duk cikin mu nan ba wanda bai so yanzu ya tafi lahira ba, inda irin wannan karɓa za a yi masa. Kamar wannan tsinannen Najeriya a hargitse. Yanzu nan ga za ka samu karɓar annabi, yanzu nan muna maraba da tafiya lahira. Yanzu nan ko baka lura ba. To saboda haka wannan kenan. Da sai ke ce mana ya ayyuhal ladina amanu ya lahu magfiratun ko ya ce gufranun li ajali ma quzifu bihi. Sun samu jin kan Allah saboda kazafin da aka yi musu a duniya. Ka san wani yana nan amma kazafi ta jin daɗi ko? To Allah yana maka rahama ta dalilin kazafi. Warziqun, kuma ya tanadar maka wani arziki karim na karamci. Ko me kake so?
Ko me wannan abin baka iya so, to Allah ya tanadar maka shi ko. To kaga matashin da bai aure ba ya in zai tafi lahira, na farko wa yake so ya taras? Anan ka kowa na je program da sistersa, in to sun jera suna tafiya, kai kuma za ka tafi lahira gashi da kafar dama za ka shiga. To kaga za a fara yaye maka damuwa da mai kyawawan haƙora ta tare ka, ta faɗa ma sunan gaci ina kika san ne ce kai cap nawa ne fa kai zo mu tafi kawai, ta kama maka hannu. Tun nan sanyin hannunta zai cire maka duk wani bala'i na mutuwa. Sanyin hannunta kawai yana taɓa ka shikenan ka manta. Sai ka je lahira maka ce wani aka ce in za a ɗauki rai ana jin ka za a ce a ba ban da irin banda kaza banda kaza banda kaza, ko baka lura ba. To shine Allah ka kai mana afuwa, ka dafa mana. Ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan. Yanzu an gama mana da batun masu zina, za a gaya mana masu ƙazami, za a gaya mana ka'idar shiga gida. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, kar ku shiga gidaje wa'anda gidajen da ba gidanku ba, ba gidanka ba, ba gidan babanka ba. Kai ko da ma gidan babanka ne ana so kai sallama. In ka shiga gidan ma ko ɗaki za ka shiga sai ka yi sallama, salamu alaikum, cewa alaikum, waye? Ni ne wani. To in shigo, in ce eh shigo, in shigo ɗan tsaya ga ni nan zuwa, kaga sai maka dawo baya. Ko ba za ka je kuma sai ka ɗan maka da labule saboda ka ga me ka ga kwakwaf. In kai haka ka gare doka, ka taka shari'a. Aka ce mana in za ku shiga gida, ka ku shiga gidan mutane hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini. Ai tasta'azinu, in baka san ma'anar me tasta'anisu shine tasta'azinu, ku nemi izini. Wa tusallimu, menene neman izini? Shine aka kare mana tarkibi, kaga ne aka yi mana taraki cewa wa tusallimu ala ahliha, ku sallama ga ma'abuta wannan gidan, ku ce salamun a salamul istizani, sallama ta neman izini. Wa zalika bi an yaqula, shine mutum ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum a ƙofar gida. Ka gani ko? Ka ce salatu marratin, so uku. In ka faɗa haka, fa in udhina lahu, in an masa izini sai ya shiga. Wa illa, in kuma ba mai izini ba fa in sarafa, sai ya koma. Zalikum, ya ce wannan ƙa'ida da muka sa al-istizan na neman izini, khairul lakum, shine alheri a gare ku, kuma ka aikata alheri. Al-khabithatu lil me? Yawwa, wal khabithuna lil kabith. Yawwa, to saboda haka al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat, miyagun ɗabi'u na miyagun ga maza ko mata na miyagu ne. Kyakkyawan ɗabi'u, to ga daga cikin kyakkyawan ɗabi'un da Allah ya ce, wannan magana yana magana ne da tsarkakakke wanda yake neman alheri duniyarsa da lahira. In ka je gidan mutane ka tsaya kai sallama, mina dukuli fujatan, maimakon ka je ka afka cikin gidan mutane fujatan. To yanzu misali in mutum ya je ya faɗa gida bai sallama ba, ya yi zunubi kenan? Eh, a inda Allah yake gwada a nan ba, ya yi zunubi, ya faɗa sharri. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan, ko mithqala dharra khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To kaga tunda alheri ne yin sallama shine yafi mafi zama alheri a gare mu. In ka zo gida kuma an gaya mana so uku zaka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. In kai ukun nan ka je ba amsa ba, ba je komai ba, sai ka juya. An lura, kar ka tafi kuma kana wani sake sake ka ce a'a ka bi ka'ida da Allah ya dora ka aka shi kenan yake tafiya ka. Ka ce an yi kaza ko an wulaƙanta ko an yi menene, ka zo gidan ma ka yi sallama shiru, an san ka zo, ai daman ka ce za ka zo, ai wane ne iblis ya baka zikiri, kai ta fama, alhalin ka bi doka Allah, kai kawai kai tafiya ka shikenan. An lura, yawwa. Kuma ka zo za ka ba mutum kuɗi, ka san shi da nan ya ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum, assalamu alaikum. Eh, da man so ka tafi da yan canjin ka. Ai kaga in kai ne za ka karɓa fa, cha zaka assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma in kai ne za ka ba da, sai ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wanda zai kasoro alhalin mai yanda za a yi. Sai ya ce yayi uku, sai ya juya, to ka shiga uku, domin akwai ha'inci a jiki. Sai ka ranga ɗayan daga kai ne za ka karɓa, kai da ka kawo, eh kai da ƙarfi. In kai ukun nan bai fito ba, to uzuri ya samu. In ma zuwa ka ƙara sayan ya riƙa juya, ko ka ƙara sarar goro, ko ka ƙara ko kwandon tumatiri ko wani abu ka kawo, sai ka sayar ka ƙara matsa. Sannan goban gaba ka ce wallahi na zo nan ne ta sallama, eh ce maka eh ai bana nan.
Amma in kai wannan ƴar sallama ta ka ta inji ya ce nan zai ta sallama sallama fa ne ya ce sallama ba, amma ina cikin gidan nan tun safe kuma ba inda na yi ni wallahi ban ji sallah. To wallahi nan da zo ne sallama ai da na sallama a zo uku nan ku kai magana ba sallama kai ba, kawai lalama ne kai kai daga gudu. To shine to saboda haka kun ga wannan ka'ida kenan. To saboda haka Allah da Allah yake cewa shiga fujatan ɗin nan ba alheri ba ne. Wa anzalna hadha alhukm, Allah ya ce mun saukar da wannan hukunci na shiga gidan mutane, la'allakum tadhakkaruna, dan muna so ku wa'astu ku ba hanyar da ya dace, tatta'izuna, ku rinka yin abin ƙwarai. To kaga yanzu halin da ake ciki ai a rayuwa za ka gani, musamman ko da ke biranen ma yanzu ya zama haka. Jiya wani ba Allah ya zo ke min tambaya akan sana'ar mata. Daga cikin abubuwa ya zo maganar sana'a, masu sana'a a cikin gida kamar masu abinci. Ka gani a ka'ida in mace ce kaga in gidan za a rinka zuwa ana saya, in dai bata wuce sa hijabi ba, to kaga dimin da'iman zai zama wanda za ta fito waje haka gidan da yake kullum da safata kafa da hijabi da waye, tunda ana shigowa ta zuba mutane wake da shinkafa ko amala ko teba ko waye, har sai abincinta ya ƙare. Kuma idan lokacin abincinta bai da lokaci, ma'ana gidan firigin ne ko yaushe, in ko mutane sun san cewa in dai azhar dai babu abinci a gidan Hajiya Fatima ko, to kaga daga azhar yanzu sai ta kwaɓe hijabi ta yi kwalliya ta mijinta, kuma daga nan lokacin da na yan gida ne. Amma in san daga ƙarfe 8 na safe zuwa azhar ɗin nan akwai kai kawo na masu sayan abinci. Kuma idan gida ya riga ya zama haka, wani ma yana tafiya ne yana sallama, salamu alaikum, ba faɗa zai ba, ya ma shigo soro, kila ma kusa zuwa soro nabi, yana tafiya kuma yana sallama sa. Ga duk wajen ka'ida ta Allah an zube, wanda ko da gidan mai abincin ne zai zama tana cewa mutum ya yi irin wannan sallama. Idan urfin ku kuma ya ba da kawai gidan firigin ne zai san da ka zo sayan abinci ba sai ka yi sallama ba kenan. Ka san akwai wasu mutanen da za a yi ce wani ma an kai sallama ƙofar gidan ko magana ba zai ma ba, wai haushi ke ji kaman kai habawa ne. Gidan nan ai gidan ku ne, aboki ne ba kawai, amma ya zo ya ma sallama gida yana saba yau me yasa zai sallama, sai ka ce bako habawa ne, har sai ka tsaya na abin nan, ko kai ma ka fara yi an ne ko ya yake gaje, ko kai ma dan yi an ne, yan yi ne ba sa ga gida ya yi. Kana mutanen mu na karkara da yake sun fi irin wannan, kai ma ko ka zama dan hiya ne kawai, in ba kai ma sha ba sai a ce kai dan hiya ne, ko baka lura. To kaga irin wa'annan abubuwan ka'idojin, to da haƙuri za mu yi da mutane, ce ai ba shi an ji ba ne, Allah ne ya kafa mana ka'ida. Ya ga ce ya usas akara makallahu, a hakan ne zai ga cikin gida yana ta wannan shekantaka, saboda gabo ne ba abin da ya sani na addini. In man ne ya ɗau fatanya ya tafi gona, ko in aka sami irin wannan gona gonan ma sai dai addu'a. Yawwa, kana masa abin da ce ya usas akara makallahu, sai ya duka cikin gidan. Kaga ne ya ce bata gantsar ba, yin ga mutumin ki wai ba zai shigo gida ba ya yi sallama. Mata yake gayawa gantsarwa, kin ga mutumin ki wai ya shigo gida wai ba zai yi sallama ba sai ya abin nan. An lura to sai ya lura da gona gona da gantsarwa, kai abokin gona gona yake haƙuri. In ka je addini yana da wahala shiga wajen gona gona da shi da matarsa gantsarwa. To Allah ta'ala ga mana maganin wannan rashin ganiya a rahama annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala